Kasance cikin waɗanda suke hasaran dama da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Da haka dama ce mai girma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu don mu yi ƙoƙari mu amfana da ita. Ya tabbata cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'aikin Allah yana cewa akwai waɗansu ni'imomi guda biyu wanda da yawa cikin mutane suna asaransu, ba sa ribatansu, ba sa mai da hankali a gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce waɗannan ni'ima guda biyu su ne as-sihhatu wal faragh, lafiya da samun dama. Waɗannan ni'imomi ne guda biyu masu tsada wanda kowanne ana buƙatan idan Allah ta'ala ya maka baiwa da shi, to ka yi ƙoƙari ka ribace shi, domin akwai lokacin da zai wuce, kuma ɗan adam ba a so ya zamo cikin masu nadama. Kada mutum ya zanto cikin masu yawaita yin da na sani na lau taftahu amala shaitan. Ɗan da na sani abu ne wanda yake buɗe ƙofa irin na ayyukan shaiɗan. Allah ta'ala ya kare mu ya raba mu da aikin ɗan da na sani. To muna ayo Allah godiya bisa ga waɗannan ni'imomi da ya jeranta su a gare mu na rayuwa da kuma imani. Sannan muna yi wa Allah godiya da wannan kyauta da ya tsara mana da take maimaituwa duk shekara, ita ce wannan wata na Ramadana, wanda kyauta ce mai girma Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa maimaita maka wannan wata a rayuwarka. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallama yake cewa lallai idan daren farko na watan Ramadana ya shiga, a wanda ya ambaci ana buɗe ƙofofin aljanna, ya ce ba a rufe ko da ƙofa guda ɗaya. Ɗaya laf hadisin kuma ya zo da cewa ana bubbuɗe ƙofofin sama. Kowanne daga ciki akwai saƙon da yake isarwa mai muhimmanci da ya kamata mutum ya mai da hankali ya kalli saƙon, ya dube shi, ya nazarce shi, ya kuma yi ƙoƙari ya amfana da abin da ke ciki. In aka ce ana bubbuɗe ƙofofin aljanna, kenan wannan ishara ne zuwa ga a cikin watan Ramadana akwai dama da mumini yake samu na yin aikin shiga aljanna. Kenan ana buɗe wa mutane ƙofofi masu yawa da dama da mutum zai yi aiki kaɗan Allah ya bashi lada mai yawa ya shigar da shi aljanna. Ɗaya lafazin da ya zo da cewa ana bubbuɗe ƙofan sama, wannan kuma ishara ne zuwa ga amsa addu'an bawa, domin idan bawa ya ɗaga hannu ya yi addu'a, to addu'ansa sama ake haurawa da ita. Kenan watan Ramadana wata ne wanda ake bubbuɗe ƙofofin sama domin amsa addu'an bayi duk lokacin da suke da wata damuwa ko buƙata, in suka roƙi Allah, to wannan addu'an tasu bata da shamaki, ƙofan sama a buɗe take domin amsa musu addu'o'insu, a biya musu buƙatunsu. Manzon Allah sallama ya ce to akan bubbuɗe ƙofofin sama, akan rurrufe ƙofofin wuta saboda ayyukan sharri sun taƙaitu. Balma kangararrun shaiɗanin manzon sallama ya ce tun a wannan dare ake ɗaure su. Za a ɗaure su ta yadda ba za su samu dama su riƙa yin tasarrufi suna cutar da bani adam musulmi kamar yadda suka saba cutar da su a watannin da ba na Ramadana ba. Sannan bayan wannan manzon Allah sallama ya faɗa mana cewa kuma cikin kowane dare cikin dararen Ramadana tun daga daren farko har na ƙarshe, Allah Maɗaukakin sarki yana da waɗansu adadin mutane da yake ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Kowane dare ake ‘yanta mutane masu ɗimbin yawa daga wuta zuwa aljanna. Da haka manzon sallama ma da ya faɗi wannan ya ce walillahi utaqa'u minan nar, Allah yana da wasu adadin da yake ‘yanta su daga wuta, sai ya ce wa zalika kullu laila.
Wannan ‘yantawan fa kowane dare ne cikin dararen Ramadana, tun daga daren farko har dare na ƙarshe. Sannan Allah yakan umarci wani mai yakuwa, mai shela, yayi shela, yana kira yana cewa: ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi shar aqsid. Ya wanda yake kwaɗayin alkhairi, mai neman alkhairi, mai neman daman aikata alkhairi, to yanzu kan ka fuskanto domin dama ta samu. An buɗe ƙofofin aljanna, an bubbuɗe ƙofofin sama, sannan kuma an ɗaure kangararrun shaiɗanu. Mai kwaɗayi da ƙaunan sharri shi ko ya taƙaita, domin ba lokacinta ba ne. Manya-manyan abokan aikata sharrin yanzu suna ɗaure, sai mutum ya kusance su kafin su cutar da shi. Shi yasa ma ma'abota ilimi malamai suka ce manzon Allah sallama cewa yi wasu fidatu shayatin, ana ɗaure kangararrun shaiɗanu. Manzon Allah bai ce ana kashe su ba. Wannan ishara ne da ke nuna cewa shaiɗanun suna nan a raye, ba kashe su aka yi ba. Shi ko wanda yake ɗaure yana iya yin wani abu na cutarwa, amma ba kaman yana sake ba. Wannan dan a nuna wa bawa mumini kenan har yanzu akwai aiki da ƙoƙarin da yake tare da shi da ake buƙata ya yi. Shine gwargwadon himmanka da ƙoƙarinka wajen kiyaye abin da ake so a kiyaye na ɗa'a wa Allah, da gujewa abin da ake so a guje, da yadda kake kyautata ibadanka, tun daga ibada na azumi ɗin, yadda kake azuminka da bakinka ta fuskan ci ko sha, da kuma kiyaye harshenka wajen furta maganganu, da yadda kake azumi da kunnenka wajen kiyaye abin da kake saurara, ya zamo kana sauraron abin da shari'a ta yarda da shi ne, ko balma kana sauraron abin da zaka samu lada ne in ka ji shi. Haka nan da yadda ka kiyaye ganinka wajen me kake kallo, ya zamo kana kallon abin da shari'a ta yarda da shi, ko balma kana kallon abin da kallonsa ibada ne kamar Alƙur'ani kenan. Haka nan hannayenka, ƙafafunka, zuciyarka da sauran gaɓoɓin jikinka, gwargwadon yadda kake azumi da waɗannan gaɓoɓi gaba ɗaya wajen kamewa daga ci ko sha ko biyan buƙata, da kuma kamewa daga ayyuka na laifi, gwargwadon irin yadda kake samun kuɓuta da nesanta daga sharrin waɗannan shaiɗanu da aka ɗaure su. Ina fata an fahimta. Kenan ɗaure su aka yi, ba kashe su aka yi ba. Kenan suna iya ne, suna iya cutarwa, amma fa sai mutum ya je inda suke. Domin duk yadda mutum ya kai da ƙarfi da cutar da bayin Allah, idan yana ɗaure to cutarwar nasa zai zama takaitacce ne, sai wanda ya je kusa da shi. Amma wanda yake nesa da shi zai iya cutar da shi? Ba zai iya ba. To haka ne Ramadana, waɗannan shaiɗanu kangararru ɗaure su aka yi. Idan mutum ya nisance su to zai zauna lafiya. In ya je inda suke to ya sani zai iya hasaran daman da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na wannan kyauta mai yawa. Da haka yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari wajen yin azumi da dukkanin gaɓoɓin jikinmu, mu zama masu cikakken ɗa'a wa Allah Maɗaukakin sarki, mu nuna masa godiyarmu akan wannan ni'ima da ya ni'imta mu da ita na ƙaruwar rayuwarmu har zuwa wannan wata mai albarka na Ramadana. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sake tabbatar mana cikin hadisi cewa a cikin wannan wata ana ninninka lada na ayyukan mutane. Idan kai ibada a watan da ba Ramadana ba, alhasanatu bi asharati amsalha, kowane aiki kyakkyawa guda ɗaya ana ba da 10 kamanta, ana ninkawa zuwa 700 ila adhafin kathira. To duk wannan ninka wanda ake yi na ayyukan lada in a Ramadana ne kuma ninkuwan ya ɗara ma wannan. Sannan kuma yana daga cikin abu mai muhimmanci da ya kamata mu kiyaye don ba da hakkin wannan wata na Ramadana bayan ibada na azumi, shine karatun Alƙur'ani, karanta shi da sauraron karatunsa. Domin watan Ramadana shine watan da ake kira da shaharul Qur'an, watan Alƙur'ani.
Ya ishe mu girman ganin girman darajar wannan wata da kuma mai yawaita karatun Alƙur'ani a cikinsa da sauraron karatun Alƙur'ani, shine Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa Alƙur'anin kansa an saukar da shi ne a watan Ramadana. Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lallai mu mun saukar da Alƙur'ani ne a Lailatul Qadri, shine daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Sannan a wani wajen Allah Maɗaukakin sarki yake faɗin cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin, lallai mu ne muka saukar da shi a cikin daren nan mai albarka, shine daren Lailatul Qadri, wanda a cikin watan Ramadana wannan dare yake. Sannan ya tabbata cewa mala'ika Jibril alaihi salam tun daga shekaran da ya fara saukar da wahayin Alƙur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, duk Ramadana idan ta kewayo yakan zo wajen manzon Allah sallama su yi bitan adadin wahayin da aka saukar daga farko har zuwa inda aka tsaya. Haka suke yin wannan bita a cikin watan Ramadana har sai da ya zamo shekaran da ta zo suka yi bitan Alƙur'ani har sau biyu. Manzo Allah sallama ya ce tun daga nan na fahimci ba zan sake maimaita wannan Ramadana a gidan duniya ba. Ya ce wannan maimaita karatun Alƙur'ani da muka yi sauka biyu da mala'ika Jibrilu, ishara ce aka yi mun cewa ajalina ya zo na rayuwar gidan duniya. Wannan ya nuna mana Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Shi yasa magabata idan watan Sha'aban ya kama sukan kira shi da shaharul qurra, watan masu karatun Alƙur'ani, domin a watan ne suke ƙoƙarin gyaran hadda domin su samu daman da in Ramadana ta shiga za su riƙa yawaita salloli da Alƙur'ani, su samu daman da za su yi adadin sauka mai yawa na Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. Kenan wannan dan ya ƙara tabbatar mana cewa ashe lallai Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Haka yana da matuƙar muhimmanci mu mai da hankali wajen karatun Alƙur'ani da kuma sauraron karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadana don samun ninkuwar lada. Sannan kuma yana da matuƙar muhimmanci mu zama masu yawan ambaton Allah, domin da yawan ambaton Allah ne zuciya take rayuwa, har ma mutum ya riƙa jin shauƙi na ibadan azumin, ya riƙa shauƙin karatun Alƙur'anin, ya riƙa shauƙin sauran ayyuka na ibada, kuma ya riƙa ƙyamatan ayyuka na saɓo. Amma duk lokacin da mutum ya zamo mai kasala wajen ambaton Allah, to kamar yana gayyato shaiɗan ne ya karato kusa da shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, da ya zo yake tafsiri da kuma bayani na hikima na yadda ake samun kariya daga shaiɗan da kuma yadda ake so musulmi ya ɗauki ne waye shaiɗan, waye kuma mutum, kuma waye mutumin kirki, waye mutumin banza, yadda ake so ya ɗauka cikin suratul Nasi da yake bayani akai, sai yake faɗi da ya zo faɗin Allah Maɗaukakin sarki min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi sai yake faɗin cewa wannan ishara ne da yake nuna maka cewa duk lokacin da mutum ya zamo yana ambaton Allah, to lallai fa inna shaytana yatakhannasu anhu, shayɗan yakan nesanta daga inda yake. Amma daga lokacin da ka daina ambaton Allah, to kuma a lokacin shayɗan yakan dawo kusa da kai. Shi yasa aka kira shi khannas, wanda yake tafiya ya dawo, zai tafi ne yayi nesa da kai, in ka ambaci Allah to ka kore shi, in ka daina ambaton Allah zai sake dawowa. Saboda tabbatar mana da cewa lallai shi maƙiyin mu ne, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, lallai shaytan maƙiyi ne a gare ku kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Dan haka yawan ambaton Allah yana cikin abin da yake taimakawa bawa ya zamo mai yawan da'a wa Allah, mai kuma jin shauƙi da sha'awan a bautan Allah da kuma nishaɗi a cikin bautan Allah, da kuma ganin hatsari da girman aikin zunubi da kuma ƙyamatansa. Amma in mutum ya zama ba mai yawan ambaton Allah ba, to abin da zai faru da shi shine miyagun tunani za su riƙa zuwa zuciyansa, kamar yadda wani malami cikin magabata yake faɗin cewa duk mutumin da ya gafala daga ambaton Allah, to Allah zai jarabce shi da ambaton bayin Allah. Kenan baya ambaton Allah sai ambaton mutane da abubuwa. Kenan kamar yadda Bahaushe yake cewa duk wanda ya ƙi sharan masallaci zai yi na kasuwa, wannan ma ta zo masa da kyau. Wani ma zai yi sharan inda ya fi kasuwa muni. Shine duk lokacin da mutum ya zamo baya ambaton Allah, To dole Allah ya jarabce shi da ambaton wani abu. Ɗan adam zuciyarsa ba ta iya zama ba tare da tunanin wani abu ba. To ka yi ƙoƙari ya zama zuciyarka tana yawan tuna Allah. Wannan zai taimake ka wajen kusanci zuwa ga Allah. Amma in mutum ya bar zuciyarsa ta zama mai yawan tuna duniya da tuna mutane da halittun Allah, to Allah zai bar shi da waɗannan kuma zai sha wahala a rayuwarsa. Allah ta'ala ya kare mu. To yawan ambaton Allah zai taimaka wa bawa matuƙa, musamman ma daga cikin ambaton Allah akwai yawaita istighfari. Yawan istighfari yana buɗe wa mutum ƙofofi na alkhairai masu ɗumbin yawa. Duk wanda Allah ya jarabce shi da kasala, at-takasulu an ta'a, kasala wajen ayyukan da'a wa Allah, sallolin farilla yana maka nauyi, sai a kira sallah wani lokaci ba za ka iya zuwa ka yi jam'i tare da liman ba, ratibi ba, sai dai ka zo ka yi jam'in baya ko ma ka yi sallah kai kaɗai. Ba ka iya sallolin salatul rawatib, sunanin rawatib, sunnolin da suke tare da sallolin farilla, ba ka iya sallatan wa'annan sallolin, ba ka iya sallan dare, ba ka iya kyauta, ba ka iya sadaka, ba ka iya karatun alkur'ani, ba ka iya kaza, ba ka iya kaza, biyayya wa iyayenka yayi karanci, kyautata wa iyalanka yayi karanci, kyautata wa makwabcinka yayi karanci. To daga cikin abin da ke sabbaba wannan akwai yawan zunubi. Idan zunubi yayi yawa wa bawa, to yakan sabbaba masa a haramta masa samun alkhairan duniya da lahira masu yawa, yayi asaransu. To yana da matuƙar muhimmanci bawa ya zama mai yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah. In ka lizumci tuba da istighfari, to Allah Maɗaukakin sarki zai buɗe maka ƙofofin alkhairai. Yanan da ya lulluɓe maka idonka baka iya hango ganin girman ayyuka na alkhairi, to yawan istighfari zai sa Allah ya yaye maka wannan, sai ya zama ba abin da kake ganin muhimmancinsa kamar aikin da zai samar maka da rahamar Allah da kusanci zuwa gare shi. Sannan kuma duk yadda kake ganin ƙarancin ayyukan zunubi, to in ka lizumci istighfari Allah ta'ala zai sanya maka ganin girman su, sai ya zama komai kankantan abun an ce laifi ne, to ba za ka iya zuwa inda wannan abun yake ba, saboda abin da zai sa maka sha'awan abun yanzu baka tare da shi shine zunubi da shedan. To yawan istighfari da sauran azkar ya nesanta ka da shedan, sannan kuma ya sa Allah ya yayi, ya kankare maka wannan nauyin da ya danne ka na zunubi, yanzu zuciyarka ta samu haske. Domin ita zuciyar ɗan adam, kamar da hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu ya tabbatar da haka, manzon Allah ya sallama a cikin hadisi yake cewa lallai shi fa bawa idan ya aikata wani aiki na zunubi, nukitat nuktatan sauda'a fi qalbihi, za a yi masa wani ɗigo baki a cikin zuciyarsa. Idan ya sake aikatawa ma za a sake ɗigawa. Idan ya yi ta yi bai tuba ya yi nadama ba, bai yi istighfari ba, bai nemi sulhu da Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ayyukan zunubin ba, yana ta yi ana sanyawa har za a kai matakin da daga nan sai a rufe ta, sai a sanya mata kwaɗo, sai kwaɗon ma ya yi tsatsa. To shi kenan wannan bawa zai faɗa cikin mutanen da duk yadda ake ganin girman laifi shi sai baya ganin girman laifin. Yadda kai yanzu in kana tafiya a hanya, in ka hango mace, ƙoƙari kake ya za a yi macen nan ta wuce ka wuce, bata gogi jikinka bata zo kusa da kai ba. Shi kuma in ya hango ta neman yaya zai yi ya gogi jiki da ita yake, bal ma ji yake a zuciyarsa da zai samu kafa da ya nemi yaya zai yi ya samu alaka da ita, ko da matan aure ce kuwa ya yi lalata da ita. Me yasa baya ganin hatsarin wannan abun? Saboda zunubi yayi yawa a cikin zuciyarsa, zunubi ya danne shi, sai ya zama baya ganin girman Allah, baya ganin girman hatsarin abin da zai yi nan zai saba wa Allah ne. Idan mu'amala ne na kuɗi, baya hango hatsarin cin wannan dukiyan haramun ne, ba zai ga girman wannan haramcin ba. Duk dukiyar da ta zo gabansa ko ta wace hanya ta zo, inda ya samu daman da zai ci wani abu a ciki sai ya ci, sawa'un ta halatta a gare shi ko bata halatta ba, ko baya ganin hatsarin cin wannan dukiyar. Haka nan wasa da sallah da sauran ayyuka na saɓo baya ganin girman su. Sannan kuma aikin alkhairi yana masa wahala, zai iya cire kuɗi mai yawa ya kashe su akan wani aikin da ba zai samar masa da dan Allah ba, sai ma ba zai iya cire 1/10 akan abin da zai samu lada ba. Ciyar da iyalansa ne, kyautatawa iyayensa ne, sadar da zumuncinsa ne, taimakon addini ne, duk ba zai iya yi da dukiyansa mai auki mai gwaɓi ba, Amma zai iya kashe ta a wani abu na hidiman biki da za a yi sharholiya ta ƙare. Nan yake nuna jarumtakansa. Me ya kai bawa ga wannan? Shine saboda zunubi ya yi masa yawa, baya tuba zuwa ga Allah, da haka sai ya zamo yana da samun kasala akan da'a wa Allah, amma yana da ƙoƙari da jarumtaka akan wani aiki da za a yi wanda babu alkhairi a cikinsa, bal sai dai ma a ce sharri ne ya yawaita a cikinsa. Waɗannan abubuwa ne da suke da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu tsari don mu ci riban wannan dama da Allah ya ba mu na wannan rayuwa tamu, domin ba mu da tabbacin za mu sake maimaita Ramadana muna raye. Bal ma wanda muka shige tan a yau ba mu da yaƙinin da mu ga ƙarshen ta. To ka yi ƙoƙari ka amfana da daman da ka samu. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mutum mai dabara, mai wayo, mai hankali, wanda ya san abin da yake yi shine wanda yake wa kansa mutuwa. Amma kishiyansa shine wanda yake halakar da zuciyarsa, yake biye mata abin da yake bin abin da ransa yake so. Wa tamanna ala Allahi lamani, sannan yake burace burace marar dalili. In an ce Allah ya ba mu aljanna zai ce amin, amma sallah ba zai yi ta akan lokaci ba. Amma an kira sallah zai zo masallacin sai ya jira ya ji iqama, bal ma sai ya ji liman yayi kabbaran harama sannan ya fa yayi alwala, alwan yayi ta a gurguje ya zo yayi dale. Haka dai ake sallan. Wani ma a hakan ba zai iya yi ba sai dai ya haɗa azahar da la'asar, magariba da isha. Haka yake haɗa sallan yana zaune a gida kawai don harkan duniyansa. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu, Allah ta'ala ya taimake mu wajen yi masa biyayya da kuma ya tsantsanta bauta zuwa gare shi, ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu. Kada Allah ta'ala ya jarabce mu ya zamo iya sakamakonmu na ayyukan da muke yi shine yaban da mutane suke mana a duniya. Allah kada ya mana wannan mummunan jarabawa. Allah ta'ala ya sanya ya zamo abin da ke tare da mu na alkhairi ya fi abin da mutane suke faɗa a kanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata abin da ke ɓoye a cikin zukatanmu sama da yadda muke kyautata abin da yake bayyane a cikin ayyukanmu. Allah ya azurta mu da yin ibada na sirri, ibada na gaɓoɓi da kuma ibada na ciyarwa. A ƙarshe abin da zan ƙara mana na kira dangane da shiryawa wannan wata don mu ribace shi shine mu yi ƙoƙari mu zamo cikin bayin Allah masu ciyarwa. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi, duk wani wanda ka san mai kyauta ne, akan ce wai wane mai kyautan yanke talauci ko? To duk wanda kake jin ana ambatansa ana masa kirarin shi mai kyauta ne, to manzon sallama ya fi shi kyauta. An taɓa samun waɗansu mutane da suka zo gare shi da damuwa da buƙata, manzo Allah ya sa aka ɗebi dukiya aka ba su. Suka sake buƙata, ya sake ɗiba ya ƙara musu, har sai da kansu sai da suka ce su kansu fa dukiyar nan ta ishe su. Wannan bawan Allah da aka ya riƙa roƙon dukiya ana bashi har ya rabu ta tafi ƙarfinsa, shi da kanshi da ya je wajen jama'ansa kafin ya isa inda suke daga nesa ya fara shela yana kiransu, yana cewa ya ku mutane na, lallai ku sani na zo muku daga wajen mutumin da yake kyautan da baya tsoron talauci. In zai baka yana maka kyauta ne, kyautan da baya tunanin shi wai zai talauce dan ya baka. Da haka manzon sallama ya fi kowa kyauta a cikin mutane. Ummuna Aisha ta ce kuma wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, lokacin da ya fi kyauta ma shine a watan Ramadana. Da haka wannan wata ne da ake buƙatar mutane su zamo masu ciyarwa fi sabilillahi, ciyarwa da dukkanin nau'ikanta wanda shari'a ta yarda da shi, ciyar da kuɗi, ciyar da abinci dafaffe, ciyar da abincin da ba a dafa ba, tufatar da bayin Allah wanda ba su da shi, da dukkanin wani nau'ika na ayyuka na ciyarwa da za a yi. To yana da matuƙar muhimmanci in Allah ta'ala ya hore wa mutum to ya iya ƙoƙarinsa ya zamo ya yi amfani da wannan dama ɗin domin a ninninka masa ladan ayyukansa a cikin wannan wata na Ramadana. Musamman mun sani a daidai wannan lokaci ana fama da tsadar rayuwa.
Masu ƙaramin ƙarfi suna sana'an ba ba sa sana'an ba, amma sana'arsu ba ta iya riƙe su saboda tsada da kayan masarufi ya yi. To wannan dama ce ga wanda Allah madaukakin sarki ya hore musu dukiya fiye da abin da suke buƙata na yau da kullum, su yi amfani da wannan dama ɗin su nemi ƙaruwan dukiyarsu a wajen Allah. Yaya ne suna neman ƙaruwanta a wajen Allah? Shine su ɗiba cikin abin da Allah ya hore musu su ba wa bayin Allah mabukata. Idan suka ciyar, Allah zai miyar musu. A hadisul qudusi, manzon sallama yana faɗa mana, Allah ta'ala yana cewa: ya ibn adam, anfiq unfiq alaika, ya kai ɗan adam, ka ciyar, kai ma zan ciyar da kai. Da haka duk wanda yake buƙatan Allah ta'ala ya buɗe masa ƙofofin falala, to ya zama masu mai ciyar da dukiyarsa gwargwadon abin da Allah ya bashi, ya yi ƙoƙari ya zama cikin bayin Allah masu ciyarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikinsu. Ɓangare na biyu shine fata addu'a da fatan alkhairi zuwa ga shugabanni da al'umma na wannan gari, yadda suke nuna mana ƙauna tare da ƙarancin iliminmu da ƙarancin bayananmu da muke yi a majalisi na karantarwa, amma tare da haka kuma wai su a hakan suna so mu yi ta maimaita karatu a wajen. Mun yi shekara ɗaya, mun yi na biyu, a wannan shekara na uku har an canja mana wajen karatu, amma suka yi ta bi har sai da aka sake canjawa, aka sake dawo da mu don mu sake yin wannan Ramadana a tare da su. Wannan alama ce ta ƙauna, ba komai muke ba ku ba kuma, domin ba mu alaƙa ce irin ta addini. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana soyayya don Allah a tsakaninmu, ya kuma ba mu ladan da yake ba wa bayinsa masu yin soyayya domin sa. Sannan muna addu'a da fatan alkhairi ga dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawansu don gudanuwan irin waɗannan ayyuka na karantar da addini. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya cika musu ladansu, Allah ta'ala ya maye musu gurbin abin da suka ciyar kuma ya ninka musu ninkin ba ninki. Waɗanda suke da shi kuma suke ganin ciyarwa a irin waɗannan ayyukan kamar hasara ne, to muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya cire musu yanan da yake idonsu, ya sa su fahimci hanyar da suka kama ba za ta zama musu alkhairi ba. Allah ya dawo da su su gane muhimmancin ciyar da dukiya don gina addinin Allah. Allah ta'ala ya haɗa mu da su baki ɗaya akan ayyuka na alkhairi, kuma ya karɓi ayyukan namu, ya mana sakamako da gidan aljanna. Insha Allah, kamar yadda yau ya zamo shine majalisinmu na farko na buɗe wannan karatu, wanda bisa ga al'adarmu duk shekara muna fara karatu ne a ranar da aka fara azumi. Amma bana sai Allah ya jarabce mu, sai ya zama 1 ga watan yana ya zo a ranar da ba ma gabatar da majalisi na karatu, shine ranar Litinin. Wannan dalilin yasa ya zamo yau shine ranar da muka fara yin majalisi na farko. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, yadda Allah ta'ala ya kaddare mu da fara wannan abu a yau, mana lafiya ɗin da daman ya sa mu kammala watan gaba ɗaya muna masu ƙoƙari wajen isar da saƙonsa. Allah ya ta'ala ya ƙare mu da lafiya, ya ƙarfafe mu, ya kuma ba mu sabati da juriya, ya kuma karɓi ayyukanmu, ya sa ya zama wannan aiki muna yi ne domin sa. Da mu da masu sauraro duka muna yi wa kanmu fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki azarta mu da juriya da dauriya wajen halarta da kuma sauraro da yin aiki da abin da muka fahimta na daidai, don ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Sannan kamar yadda muka sani, duk shekara mukan yi ƙoƙari mu yi karatu ne ba na gwaninta ba, domin ba mu ma da abin yin gwaninta. In ka ga mutum yana yin abin gwaninta, yana da abin gwaninta ne. To mu dai ɗalibai ne masu ƙoƙarin neman sani, da haka ba mu da abin gwaninta ma balle mu yi gwaninta. Yadda muka saba karatunmu, muna yin ƙoƙari wajen bibiyan abin da muka karanta a cikin littattafai na malamai ma'abota ilimi dangane da ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. To banan ma a irin wannan yanayin za mu tafi. Kuma ya littafin da muke sanya shi ya jagorance mu wajen fassara ayoyi ɗin shine littafin Tafsirin nan na Tafsirul Karimur Rahman na Sheikh Muhammad Nasir As-Sa'idi, Abdurrahman bin Nasir Din Sa'idi, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Banan ma shine zai zamo jigon littafin da za mu ci gaba da bibiya wajen gabatar da tafsirin mu ma na bana, sai dai kuma ba zai hana mu riƙa shiga yawo muna leƙa waɗansu littafan tafsirin don samo wani ƙari na fa'ida ba, insha Allahu ta'ala. Banan ma da mu yi ƙoƙarin yin haka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya azurta mu da fahimta, ya ba mu ikon isar da saƙo yadda yake so ya yarda. Allah ta'ala ya warware mana harshen mu, ya haskaka mana ƙirjin mu, ya ba mu ikon isar da saƙonsa, ya kuma ba mu ladan isar da wannan saƙo ɗin. A shekaran da ta gabata karatunmu mun tsaya ne a ƙarshen suratul Tin, wanda insha Allahu tafsirin bana zai tashi ne a farkon suratul Alaq, ko kuma ka ce suratul Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kamar yadda suran duka ana kiranta da waɗannan sunaye guda biyu. Ina fata an fahimta. Bana a nan ne karatunmu zai ci gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kuma ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Kuma ina ganin insha Allahu, duk da dai ga yanayi na lokaci, amma za mu iya yin shimfiɗa a kan sura ɗin. In Allah ya kai mu gobe sai mu shiga karatu a farkon suran in Allah ya yarda. Amma da mu so Allah shi ma ya samu ladan wannan dama ɗin, ya karanta mana suran mu ji ta daga farkonta har ƙarshe, sannan sai mu yi bayanin shimfiɗan tafsirinta, amma fara tafsirin sura ɗin zai zamo sai gobe insha Allah. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديا سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Barakallahu fik. Wannan sura da muka ji karatunta daga bakin malam ita ce sura ta farko na saukar da wahayi na Alƙur'ani. A cikin littafi yadda aka jera su, ita ce sura ta 96, amma a bisa wahayi ita ce sura ta farko da Allah madaukakin sarki ya fara yin wahayinta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ya nuna mana kenan ita sura ce Makkiya, an saukar da ita ne a Makka. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta bayyana mana irin yadda wahayi ya fara zuwa wa manzon Allah sallama da kuma alama na annabta. Ta ce abin da manzon sallama ya fara haɗuwa da shi na alamun annabta shine mafarki. Yakan yi mafarki ne, duk mafarkin da ya yi sai abin ya tabbata ba tare da ɓata lokaci ba. Da ya yi mafarkin abu, abin da ya mafarkin nan yadda ya yi mafarkin haka abin zai faru da shi, ya gan shi ƙarara, Kuma ba tare da an ɗauki dogon lokaci ba. Wannan shine farkon abin da ya fara faruwa da shi na abin da ya shafi wahayi. Ana nan shine wannan irin abun ya sabbaba masa sai ya tsara wa kansa wata rayuwa na zuwa ya keɓance kansa a wani waje ya zauna don ya nisanci irin ibadan da mutanensa suke, domin shi bai gamsu da ita ba. Da haka ya zaɓar wa kansa tafiya wani dutse, yana shiga kogonsa da ake kiransa Gharu Hira. Idan zai tafi, matarsa na Khadija radiyallahu anha takan haɗa masa guzuri na abinci. Idan ya tafi can dutsen yakan yi kwanaki masu yawa yana cikin kogon, bai fitowa sai abincinsa ya ƙare. In guzurinsa ya ƙare sai ya dawo gida, sai kuma a sake tanada masa wani sai ya koma. Ina fata an fahimta. To wannan shine somasoman annabtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana cikin wannan hali shine wata rana ya tafi ya je yana cikin kogon, shine sai ya ga mala'ika Jibril alaihi salam ya zo masa. Lokacin bai san shi ba ko bai san menene shi ba. Yana zuwa kawai ya same shi ya ce da shi iqra. Ya ce masa iqra, to sai ya ce ma ana bi qari. Ya ce ni ban iya karatu ba. Mala'ika Jibril ya matse shi, ya sake shi, ya ce i karatu. Ya sake ce masa ban iya karatu ba. Ya sake matse shi, ya ce masa i karatu. Ya ce masa ban iya karatu ba. A na uku, bayan sun yi sau uku, shine sai ya ce mata, ya ce da shi to iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ko iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi guda biyar su ne wahayi na farko na Alƙur'ani. Da mala'ika Jibril ya faɗa masa waɗannan ayoyi sai ya tafi ya rabu da shi. Shine shi kuma ya kamo hanya ya dawo gida a tsorace, saboda ya ga abin da bai taɓa gani ba kuma bai taɓa jin labari ba. Shine yana shigowa gida sai yana kiran matansa Khadija, yana cewa da ita ya Khadija zammiluni zammiluni, lulluɓe ni ki lulluɓe ni. Shine dalilin saukan ya ayyuhal muzammil. Ina fata an fahimta. Yato yana mata wannan, shine ta zo ta rungume shi, ta je ta zaunar da shi, take ce masa me yake faruwa? Sai ya ce mata lallai laqad khashitu ala nafsi, ya ce lallai yau kan na tsoraci mutuwa, na yi tunanin kawai shikenan ba ni. Ta ce masa kalla, ba zai yi ba, Allah ba zai kunyatar da kai ba, domin kana sadar da zumunta, kana taimakon wanda bayi da shi, kana ɗaukan nauyi, kana da gaskiya cikin zancenka. Ta faɗi kyawawan halayensa da yake da shi. Sannan ta ɗauke shi ta kai shi wajen ɗan baffanta Waraqatu ibn Nawfal, saboda shi mutum ne wanda ya san addinin Annabi Ibrahim, ya san addinin Annabi Musa da addinin Annabi Isa, duk ya san karantarwansu, kuma yana da labarin mala'ika Jibril da yake. Da haka da suka je kawai ta kai shi gare shi, ya masa bayanin abin da ya gani, sai ya ce masa yaya yanayin wanda ya zo ɗin yake? Sai ya faɗa masa, ya ce masa lalle wannan wanda ya zo maka shine wanda yake zuwa wa Annabi Musa da wahayi. Ya ce aka yi ka sani? Ya ce ina karanta ne. Sai ya ce ayya, ina ma a ce Allah zai sa in yi nisan kwana lokacin da mutanen ka za su kore ka su fitar da kai daga garin nan, su ƙaurace maka, da na taimake ka. Manzo Allah ya ce yanzu ni za a kore ni a garin Makka? Ya ce ai babu wani wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an yi adawa da shi, sai an yi ƙiyayya da shi. Daga nan ya masa bayanai, ya ƙarfafe shi kafin su kamo hanya suka dawo gida. To wannan shine farkon saukan wahayi na Alƙur'ani mai girma. Waɗannan ayoyi biyar su aka fara saukarwa kafin daga baya kuma aka zo aka saukar da sauran ayoyin sura. Ita wannan sura, suratu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ko kace suratul Alaq, kamar yadda duka malamai sun kiraye ta da sunanta, tana da ayoyi, wasu malaman suna karanta ta da ayoyi 19, wasu suna karanta ta da ayoyi 18, wasu suna karanta ta da ayoyi 20. Kamar malaman Kufa da malaman Basra suna karanta ta da ayoyi 19, malaman Sham suna karanta ta da ayoyi 18, malaman Madina suna karanta ta da ayoyi 20. Amma dai ta fi shahara da ayoyi 19 a mafi yawan irin littafan da suke zuwa gare mu. Ina fata an fahimta.
Waɗannan su ne adadin ayoyin da wannan sura take ɗauke da shi, Surat Iqra. Sannan kuma wannan sura tana da jigajigan ababen da take karantarwa guda uku. Abu na farko shine mawdu'u bada'i nuzulil wahayi ala khatimil anbiya'i Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tana ɗauke da topic na farkon saukan wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama a matsayin shi na cikamakin annabawa. Abu na biyu shine mawdu'u tughyanil insan bil mali wa tamarrudihi ala awamirillah, shine ɗagawa da mutum yake da shi dalilin ya ga yana da wa nahyihi rasul sallallahu alaihi wasallama anis sala, da kuma yadda ya riƙa ƙoƙarin ya hana manzon Allah sallama yin sallah. Waɗannan abubuwa guda uku su ne manya-manyan darussa da wannan sura za ta karantar da mu. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna raye gobe, in muka zo za mu yi bayani akan waɗannan maudu'i guda uku, kafin kuma sai mu shiga tafsirin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kalaman da muka furta a wannan majalisi a matsayin shimfiɗa wanda suka dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki. Wanda muka yi kuma na kuskure, muna roƙon shi subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ta'ala muke roƙo ya taimake mu wannan wata na Ramadana da Allah ya raya mu muka kawo cikinta, ta zamo wata gaba ce mai girma na samun alkhairin duniya da lahira a rayuwarmu. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙarfafe mu wajen ayyukan ɗa'a, ya karɓi ayyukanmu, ya azurta mu da ikhlasi, ya kuma jigan iyayenmu da malamanmu, ya gafarta musu da sauran 'yan uwanmu musulmi, kuma mu kuma Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya wannan wata ya zama wata ne da za mu samu gafaransa da rahamarsa da 'yantawansa daga wuta zuwa aljanna. Allah ta'ala muke roƙo ya saka wa malamanmu da iyayenmu da dukkanin masu taimakon addininsa a duk inda suke. Allah ya taimake su, Allah ta'ala ya cika musu ladan ayyukansu, ya kuma karɓa musu ayyukan. Allah ta'ala muke roƙo waɗanda suke cikin tsananin, Allah ta'ala ya yalwata musu, ya azurta su da haƙuri. Waɗanda suke da wadata, Allah ta'ala ya sanya musu tausayi a cikin zukatansu, ya ba su ikon amfani da wadatan da ya ba su wajen ciyar da bayin shi fi sabilillahi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam.